To insha Allah alkawuran da muka ɗauka lokacin zaɓe za mu cika su. Kuma shi shugaban kasa Senator Bola Ahmed Tinubu hakika yana sane da halin da ƙasa take ciki. Kuma insha Allah an kama hanyar ɗaukan matakai na sauƙaƙa abubuwan da ke damun al'ummanmu.
To kamar waɗanne hanyoyi ne haka kuke ɗauka?
To akwai National Economic Council wanda ni ne shugaba tare da gwamnonin jihohi, wanda aikinmu shine cikin gaggawa mu fito da abubuwan da zai rage wa al'ummar mu radadin cire tallafin mai. Mu ga ta ina za mu inganta noma da bunƙasa kasuwancin al'ummarmu da kuma samar da tsaro, ingantaccen tsaro a ko'ina a faɗin Najeriya. Kuma bugu da ƙari, insha Allah za mu ga ta ina za mu bunƙasa harkan kiwon lafiya da ilimin 'ya'yanmu.
To a wancan lokaci gab da zaɓen majalisar dokoki akwai waɗansu kalamai da kai da suka tada ƙura sosai. Daga baya an fitar da sanarwa daga ofishinka ana cewa kamar ba a fahimce ka ba. Kamar yaya abin yake?
To, da farko muna gode wa Allah, 'yan majalisa suka zabi shugabanni da suke so cikin kwanciyar hankali da lumana. Ina musu addu'a Allah ya zaunar da su lafiya tare da mu duka. Maganar da na yi wanda al'ummarmu ba su fahimce ta ta sigar da nake nufi ba, wato na maslahan zamantakewar ƙasarmu ce. Akwai security report da ni nake samu da ba zai yi a faɗa cikin fage ba. Ban yi shi cikin domin muzanta wani ɓangare ko addinin musulunci ba, amma na matsayina na ɗan adam ajizi ina neman gafaran al'umma da afuwan Ubangiji. Ban na so in kara komawa kan wannan zance saboda ko shakka babu ni musulmi ne gaba da baya, ni ɗan malamai ne, jikan malamai ne, kuma na san darajan addini. Bangaren da na fito addinin Islama mun karɓe ta shekara 1400 da suka wuce. Amma babban abin shine duk wanda bai ji daɗin abin da na faɗa ba ya yafe min, a yi haƙuri. Amma ban yi da nuna da neman cutar da addini ba.